Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan teburi namu na diplomasiya.
Na'am. A to, ga labaran namu nan, bari mu fara da wannan labarin inda yake cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce babu wata matsaya da suka cimma shi da Netanyahu kan batun rikicinsu da Iran. Ko da yake ya ce za su ci gaba da tattaunawa da Tehran don ganin ko za a samu damar kulla wata yarjejeniya. Wanda taron an ce ya ba da mamaki saboda ba a kirawo 'yan jaridu ba, ba wanda ya san me aka tattara ko kuma aka tattauna a taron. Duk da dai ba a cimma matsaya ba. Ya kake ganin wannan taron, tunda an ce wannan taron shine wajen karo na bakwai kenan tun bayan da shugaban
Shi Trump ya dawo a matsayin sabon shugaban ƙasar Amurka, ƙwarai da gaske. To Hajiya Umma, wannan yana nuna cewa wato ana samun sauyi dangane da alaƙar diplomasiya ko alaƙa ta 'yan uwantaka da ke tsakanin Amurka da ƙasar Banu Isra'ila. Kuma wannan yana nuna cewa shugaba Trump ya yi ara koma baya ko kuma ya sake duba yadda alaƙarsa take da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. A baya, duk lokacin da aka ga ziyara irin wannan ko wani ko Prime Minister Isra'ila ya yi ziyara irin wannan zuwa ƙasar Amurka, to ana kyautata zaton jin wani abu wanda yake ya yi daidai da bukatun shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu.
Netanyahu. Duba da me ake cewa mai uwa
a gidan murhu. To amma a wannan karin kin ga abin ya zo ya saba da yadda aka saba gani ko ji a baya. Kuma wannan yana nuna miki cewa babu ko shakka hasashe da muka yi ta yi a nan teburin na diplomasiya wato yana nema ya tabbata. Cewa yadda ake kallon Iran da yadda ake tunanin za a yi mata ɗiba karen mahaukaciya da yadda ake tunanin za a tirsasa ta, a shige ta, a yi mata duka ɗaya, wani abu ne wanda yake yana da wahalar gaske.
Ƙwarai da gaske.
Manya-manyan mutane a Amurka, ciki har da mataimakin shugaban ƙasar Amurka da sojoji wanda suka yi ritaya da waɗanda suke aiki a yanzu da masana tsaro ta kowace irin fuska a Amurka, ciki da wajen Amurka, sun yi jan hankali ga mahukuntan Amurka cewa shiga yaƙi da Iran a wannan lokacin, a wannan gabar, wani abu ne wanda ke da haɗarin gaske.
Wato an hango wani abu daban.
Kwarai da gaske. Kuma sun ja hankalin shugaba Trump akan dole ne a daidai lokacin da ake ririta Isra'ila, ake ba ta gata, ake gatata ta, ake nuna ita ce 'yar gaban goshin Amurka, ta fi kowace ƙasa gata da ɗaurin gindi a duniya. To ya kamata a dinga duba manufofi da buƙatu ita kanta na Amurka nata na ƙashin kai. Kowa ya sani cewa Isra'ila ita ce kariyar farautar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma kowa ya san Isra'ila zaman Amurka take a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma kamar proxy ce ta Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, kowa ya san wannan. To amma dole ne sai Amurka ta dinga sara tana duban bakin gatari, ba wai kawai a dinga kallon abin da duk Prime Minister Isra'ila ya dunkulo ya zo da shi ba. Wanda a gefe guda a yau menene matsalar Amurka kai tsaye da Iran? Kai tsaye wadda matsala ce ta Amurka da Iran, ta shafi Amurka da Iran kai tsaye. Kya iya cewa kai tsaye ba za ki ce ga matsala da take tsakanin ita takamaimai ba. Duk abin da yake kaiwa ya kawo tsakanin Amurka da Iran, za ki ga bukatu ne da muradai na Isra'ila.
Kamar goyon bayan su suke yi, suna taimaka musu.
Wato abin da ya faru, ita Isra'ila tana jifan tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Na farko, tana biyan bukatun Amurka a yankin Gabas Tsakiya kamar yadda Amurka take so. Na biyu kuma, tana ƙoƙarin gina tasirinta da ƙarfin ikonta ita ma a yankin, ta yadda duk lokacin da aka samu wani sauyi daga Amurka, don suna hasashen haka, to zai zama cewa Isra'ila za ta iya tsare kanta, za ta iya zama da gindinta ba tare da taimakon Amurka ba. Ai ko makon da ya gabata shi ya jefa wata magana, Benjamin Netanyahu, yake cewa suna ɗaukan matakan da nan da shekara 10 ba sa buƙatar Amurka a duk lokacin da suke buƙatar ɗaukan wani mataki wanda ke da alaka da tsaron ƙasarsu. Wannan yana nuna miki cewa dole ne mahukuntan Amurka su ma kuma su dinga dubawa. Na farko sai sun duba buƙatunsu, sun duba ƙa'ida na foreign policy na Amurka. Kar su zo su dinga bi wa Isra'ila duk abin da Isra'ila ta kawo musu akan tebur kawai su ɗauka su hau kai su zauna ba tare da sun duba
tana ƙoƙarin ta zama mai fiffiken kanta.
Kwarai da gaske. Kin ga kafin a kifar da gwamnatin Saddam Hussein, babu duk hasashe da tunani da aka yi da dogon nazari da ƙoƙarin zuga Amurka Ta kaddamar da hari akan Saddam Hussein. Jagaban wannan kudirin shine Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Shine ya zauna a Congress na America, ya bayani na kusan awa 1.5, ya gamsar da su cewa Saddam Hussein barazana ce ga Amurka, ga Isra'ila, ga manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma ya ba su alkawarin cewa idan suka kauda Saddam Hussein, za a samar da ci gaba mai ɗorewa da zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya ba tare da wani razani ba. Da aka kauda Saddam Hussein ɗin, bukatun Amurka da Isra'ila sun biya? Ba su biya ba.
Biya ba.
Me ya faru? Sai suka koma kan Syria. Da suka koma kan Syria, bukatun Amurka da Isra'ila su ma ba su biya ba. Yanzu shine suka ga cewa the only thing shine dama Iran ce kadai suke gani a matsayin wadda za ta musu tirjiya a duk lokacin da suka so su kauda mahukunta ko canza gwamnati. Amma abin ya zamo cewa abu ne wanda yake ba a da tabbacin abin da zai je dawo. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka ya yi maganganu wanda suna nuna ƙwarai da gaske cewa Amurka ta ɗauki matsaya. A matsayi shine a hau teburin sulhu a tattauna. Kuma Iran ta buɗe ƙofofinta, ta ce a shirye take ta karɓi kowane irin sulhu, amma ba za ta karɓi abin da ya wuce hankali da tunani ba. Ba za ta karɓi abin da shi Prime Minister Isra'ila ya kira a matsayin dole sai ta dakatar da shirin ko ƙirƙirar kowane irin makami don ta kare kanta. Wani abu da suke kallon a matsayin a mai da su wato babu kowane makami a hannunsu da su iya kare kansu, sun zama vulnerable kenan. Duk lokacin da Isra'ila ta so ta kaddamar da hari a kansu, za ta kaddamar, ba za su iya kare kansu ba, ba za su iya bada martani ba. Saboda haka dole ne a wannan karan, musamman akan manufofin shi Benjamin Netanyahu ko bukatunsa dangane da ƙasar Iran, dole Amurka sai a ta yi dogon nazari, sai ta yi dogon hange, an yi amfani da zurfin tunani. Saboda mun sha faɗa a baya, ba kayan aiki da makamai da ƙarfin sojan da za a farwa Iran yaƙi ne Amurka ba ta da shi ba, ba dabarun yaƙin da za a farwa Iran ne Amurka ba ta da shi ba. Amma abin da ake tsoron shine menene abin da zai je dawo, akwai nasarar ko babu? In akwai nasarar, yaushe za a same ta? Idan babu nasarar kuma, menene matsalar da Amurka za ta shiga da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen Tarayyar Turai? Wannan ita ce babbar barazana ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Saboda su abin da shi Benjamin Netanyahu yake gani abubuwa ne guda uku wanda suke da haɗarin gaske. Abu na farko shine dole ne Iran ta lalata shirinta, ta watsar da shirinta na mallakar makamin nukiliya. Abu na biyu, dole ne Iran sai ta daina ci gaba da production na long range missiles. Abu na uku kuma, a canza gwamnatin da take ci yanzu ta Iran, a kawo wani puppet nasu wanda zai zama cewa da ra'ayi irin nasu.
Yanda sai yanda aka yi da shi.
Yawa, shine wannan dan tsohon sarki Reza Shah Pahlavi, shi suke so su kawo, wanda bai mutumin da a tsawon rayuwarsa da ya ta shekara 67 a duniya bai yi rayuwar shekara 10 a Iran ba, duka Amurka da Turai ta. Saboda haka ta yaya kike tunanin wannan zai zama shugaban ƙasar Iran kuma ya tsaya ya riƙe martaba da kima Iran da kamar yadda take yanzu? Abu ne mai wahala yiwa. Saboda haka wannan bai zo da mamaki ba, rashin cimma matsaya tsakanin Benjamin Netanyahu da Trump. Kuma na tabbatar da cewa matsayar da Amurka ta ɗauka shine wise decision, shine a hawa teburin sulhu.
Kana ganin kamar za a yi adalci kenan a irin wannan zaman?
To ai in ma ba adalcin ba dai, abin da ake so din ne ba zai samu ba.
Ita Isra'il.
Su Amurka yanzu, Amurka ta girke manya-manyan kayan yaƙi da dubban dakaru a kogin Fasha, a tekun Fasha. Kullum cikin shirin yaƙi take. Amma idan abu ne mai sauƙi, menene abin da ya hana Amurka ba ta farwa Iran da yaƙi ba? Idan kika duba za ki ga a makon da aka tura jiragen yaƙi da sojojin ruwan Amurka kogin Caribbean lokacin da ake son a kauda gwamnatin Nicolas Maduro, a kin ga a makon ana tura sojoji aka kaddamar. Amma menene dalilin da yasa ya kusan mako 3 an tura duk wani kayan yaƙi da ake da shi na Amurka, amma an ƙi a fara? Saboda haka ba abu ne mai sauƙi ba. Tunanin shi ne ba shigar ba fitar, ba fara yaƙin ba nasarar. In an fara, yaushe za a gama? Ya za a yi, za a samu nasara ko ba za a samu nasara ba? Menene makomar ƙasashen da suke kewa da Iran da ita interest ɗin Amurka da sauran ƙasashen Tarayyar Turai? Shine abin da yasa aka kasa cimma matsaya tsakanin Trump da shi Benjamin Netanyahu, ƙwarai da gaske.
To bari mu koma wannan labarin inda yake cewa NATO ce ta sanar da shirin fara wani sabon yunkuri don bunƙasa tsaro a yankin, wani mataki na matsayin doka da kuma daƙile yunkurin shugaba Trump a kan Greenland. Sai Sai dai wannan mataki na fuskantar barazana daga ƙasar Rasha, inda ta yi barazanar amfani da matakin soji muddin aka mayar da Greenland cibiyar sojoji. To ya kake ganin wannan batu, yadda Rasha ita tana ganin ita ba za ta yi da mayar da wannan guri ya zama kawai wajen
ya zama wato sansanin sojoji.
dandalin cibiyar Sojoji.
Kwarai da gaske, wato yankin Greenland ɗin nan yanki ne wanda yake da matuƙar tasiri da muhimmanci ga Amurka, ga Tarayyar Turai, ga Rasha. Kuma kowa yana buƙatar wannan yankin. Amurka tana ganin cewa lokaci yayi da ya kamata yankin Greenland ya dawo ƙarƙashin ikonta, wanda a shekarun baya ta saryar da shi, ta kau da kanta ga ta bar shi ƙarƙashin kulawar ƙasar Denmark. Amma a yanzu Amurka tana ganin cewa is a strategic guri da ya kamata a ce a yau da gurin da arzikin da yake gurin yana hannun ita Amurka, a daidai lokacin da su kuma ƙasashen Tarayyar Turai suka ta'allaka da abin da suke samu a wannan yankin na kuɗin shiga da ke ƙarfafa tattalin arzikinsu. Ita kuma Rasha tana ganin cewa idan gurin a yau ya kubuce daga hannun Denmark ya koma hannun kulawar ƙasashen Tarayyar Turai, shi ma barazana ce a gurinta, duk da dai barazana ce wadda take ganin za ta iya ɗaukan matakin da za ta iya shawo kanta da wuri. Rasha tana ganin yunkurin Amurka a yanzu yunkuri ne na ƙoƙarin ganin ta ɗauki wani mataki da zai ƙara kusanto ta da buƙatu ko muradan Rasha a yankin Tarayyar Turai. Saboda haka guri ne wanda yake wato duka su ya ɓangarorin guda uku gurin yana da matuƙar muhimmanci da tasiri da amfani a gurinsu. Amma duk abin da za a yi, duk irin atisayen soja da za a yi, duk irin yadda za a kai ga wato tura ta kai bango, Rasha ba za ta bari yankin Greenland ya faɗa ƙarƙashin hannun Amurka a wannan lokacin ba. Zai zama cewa Amurka ta mata 2-0, kuma Rasha ba za ta yarda da wannan ba. Saboda haka ita Amurka tana hankoran ganin dole sai ta mallaki yankin Greenland, saboda tana ganin yanki ne wanda a baya ma ai a shekarar ta 1949 ta yi ƙoƙarin a saida mata gurin, amma abin bai yi ba. Saboda haka a shekara ta 2019 da shugaba Trump ya sake dawowa, ya sake buɗe fayil ɗin, yana ganin cewa akwai buƙatar dai har yanzu a saida masa yankin Greenland ɗin, tunda kin ga gaba ɗaya ba wani guri ba ne mai girma. Gaba ɗaya mutum 56,000, tsibiri ne wanda ke da mutum 56,000. Amma matsalar shine is a strategic location. Hanya ce wato da ake jigilar kayayyaki ta ruwa, akwai gold, akwai rare earth masu daraja ƙwarai da gaske a gurin, wanda shi shugaba Trump yana ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a ce Amurka tana riƙe da irin wannan manya-manyan dukiyoyin da suke kwance a ƙarƙashin ƙasashe, Wataƙila ma waɗanda ga hannun mutanen da ba su amfani su ba.
Wanda za su ka arziki.
So da haka wannan wani abu ne wanda shi ma in ba a ɗauki matakin da ya dace ba, jama'a, zai buɗe ƙofar rikici tsakanin Amurka da Rasha da Tarayyar Turai a gabashin Turai, wanda ko ba a san ina zai tsaya ba.